أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 26 ga watan 10, watan Shawwal kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 5 miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na wannan littafin mai albarka na Bulugul Maram na al'allama al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. A bayan dawon mu hutu na azumi da kuma sallar azumi, wannan ba ƙaramar ni'ima ce ga Allah ba wadda ya yi muna, da ya ja kwanan mu cikin ƙoshin lafiya. Fatar ibadun da suka gabata, ya Allah ka karɓa muna, kusakurai ya Allah ka gafarta muna. A Allah ka ja kwanan mu shekaru masu yawa masu albarka cikin ƙoshin lafiya da ƙoshin arziki da kwanciyar hankali, ya Ubangiji. Wannan ƙasa tamu, ya Allah ka kawo mana ɗauki, tsanance-tsanance da wahalce-wahalce da tashe-tashen hankula, ya Allah ka muna maganin su. Ya ‘yan uwa, kamar da kuka sani, kafin mu tafi hutu mun gama a babu diyat, babu wanda ke magana akan diya, ƙarƙashin littafi, babban littafi wanda ke magana akan laifuffuka daban-daban. Muka kira su da sunan manya-manyan laifuka. Yau kuma za mu shiga babi wanda ke magana game da rantse-rantse, jam'i ne na rantsuwa. Mutum zai ce kamar ya rantse-rantse? Na'am, watan wata ƙadiyya ce, wani issue ne wanda rantsuwa 50 ake. Rantsuwa na 50, wanda wannan hukunci ya saba ma duk sauran yadda tsarin hukunci yake na zartar da hukunci da tabbatar da laifuka. Wannan yana zaman kanshi daban, hukunci ne mai zaman kanshi. Wannan rantsuwa guda 50, me ke sa a yi ta? Me yasa rantsuwa ɗaya ba za ta isa ba, sai an yi rantsuwa ɗaya, biyu, uku har 50, wanda rantsuwa guda rantsuwa ce? Za mu gani. Ga abin da muka sani ga sauran laifuffuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kamar da ya zo a cikin hadisin Amr ibn Shu'aib, marfu'in hadisi zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kenan, yake cewa law yu'tan nasu bi da'awahum ladda an nasu amwalin nasu wa dima'uhum, walakin al-bayyinatu 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man ankar. Da dai ana ƙyale mutane, duk wanda ya ga dama ya kama claiming ɗin abin wani ya ce nashi ne a bashi aka kawai, mutum ya claim ya ce wannan kayan wani nashi ne. To da an samu sun marasa tsoron Allah su kama zuwa suna cewa kayan mutane da dukiyan mutane nasu ne, ko kuma su zo su ce wane ya kashe musu wane. Sai dai yadda ƙa'ida take ta shari'a, al-yaminu al-bayyinatu alal mudda'i, shaidu tabbatar da cewa wane ya kashe maka wane, ko kayanka suna hannun wane, hakkinka yana hannun wane, alal mudda'i yana akan wanda ya claiming, wanda ya riya haka. Wal yaminu ala man ankara, ita kuma rantsuwa tana akan wanda ya yi musu ya ce ba haka ba, ya ce ni ƙarya kake min, ba haka al'amari yake ba. To kun ga yadda al'amari yake, wanda ya claiming abu shi zai zartar da shaidu, wanda shi ya ƙaryata abin da wancan ya ce to sai ya rantsuwa. To amma hukuncin ita wannan ƙasama shi kuma akasi ne totally game da wannan, shi kuma saboda wasu dalilai na shari'a. Ya ake yin wannan ƙasama? Kamar da muka ce ƙasama shine jam'i ne na rantse-rantse. An kira ta rantse-rantse saboda rantsuwa 50 ce ake yi, saboda tana da yawa. Wannan ga shari'a an ka ce ƙasama ana nufin rantsuwa, rantse-rantse waɗanda za a yi a sake kwankomawa saboda da'awa da riya cewa wani ya kashe wani. To me ke sa a yi haka? Dalilin da ke sa a yi haka shine a gani wani matacce a wani wuri, kun gane, an kashe shi ga rauni ko ma ba rauni ɗin, amma ba a san wanda ya kashe shi ba, kuma babu shaidu na ƙarara wanda ke tabbatar da ga wanda ya kashe shi. Kun gane? To kuma su ‘yan uwan wanda aka kashe ɗin suna zargin wane ne ya kashe shi, wane shi ya kashe shi. Sannan wane ɗin da ya kashe shi, malamai suka ce wannan sai da ƙarina, wata alama, ba shaidu ba ne, amma abin da ke leading zuwa ga wani abin da ke tabbatar da tuhuma da zargi na cewa shi ya kashe shi, kuma mai ƙarfi, ba kawai sentiment ba. Wannan ƙarina ɗin, alamu wanda ke nuna shi ya kashe shi, na farko suna da yawa, ya danganta. Ko dai a samu cewa wani ɗin ne ya ce wala sai ya kashe shi duk inda suka haɗu, mun gane ko, ya threatening ɗin shi cewa sai ya kashe shi, ko a same shi a cikin gidan wane, kun gane, an kashe shi, ko a cikin har wa yau abin nan ƙarina, a san akwai ƙiyayya da kasayya da wani abu wanda yake tsakaninsu, kun gane, ko kuma a samu cewa yanzu an kashe shi sai a gane shi da kayan shi yana sakawa, kayan shi da aka kashe shi sai ga shi saye da su da agogon shi, kun gane ko jama'a ko? Ko a same shi da wani makami ko wuƙa ko me, red handed ga wani, amma dai ba a ga lokacin da ya kashe shi ba, amma dai ga wuƙa ga hannun shi kuma ga wani kwanci. Kai kan waɗannan ƙara'in suna da yawa, ba a iya haddade su, amma misali ne na wannan abubuwan da za su sa a iya zargin wani shi ya kashe wani. Dan shi ne kusan nisantar zargi yana da matuƙar muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam da zuciyar shi tafi ta kowa tsarki, shi da kanshi bai ba da dama a zarge shi. Wai kada ka ce, "A ni ba ruwa na, Allah duk mai zargi na ya zarge ni." A ai kai baka taimaka ma kanka ba, sannan baka taimaka ma dan uwanka ba. Don me zaka ba da damar dan uwanka in dai har kana son shi Wadda zai zarge ka. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai mutum ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ga kanshi. Don me kai zaka ba da dama rumfo wani ya zarge ka domin ya samu zunubi ya je wuta? Ka ce ai ni zuciyata is clean. Kamar ya clean? Annabi sallallahu alaihi wasallam fa da kanshi yana gudun zargi. Akwai misalai da yawa. To balle kai. To don haka duk wani abu da zai leading a zarge ka, ko ka kashe wani, ko ka yi wani ta'asa, ko ka aikata wani fasikanci, to kada ka bada wannan damar. Dan yanzu in ka bada dalilai suka tabbatar da kai yana yiwa a same ka da laifi, kuma kila yana yiwa ba kai kai laifin ba. Haka mun ji kaɗan daga cikin misalai, ƙarinoni waɗanda za su iya leading na a yi wannan rantsuwar. Amma kawai dan an ga mutum mace ya mutu, ba a san wanda ya kashe shi ba, kawai just mere laifi, saboda kuna da ƙiyayya da wani, kawai ku laƙa ma wani, ba za a ɗauka ba. Har yanzu wannan ƙasama asalinta da haƙiƙani a lokacin jahiliya ake wannan. Aka ce wanda ya fara ta a lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci shine Alwalid ibn Mughira, ɗaya daga cikin manya-manyan Qurayshawa na lokacin jahiliya. To yana ɗaya daga cikin abubuwan jahiliya waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kyawun su, musulunci ya adopting ɗinsu. Wannan sai nuna mana ashe musulunci baya kore abu domin an samu wata hikima ko wata dubara wajen kafiri wanda ba musulmi ba. Alhikmatu dalatul mu'min, aina ma wajadaha akhadha biha wa ahaqqu biha. Hikima da ilimi, wisdom, batattar dabban mumini ce. Kamar kaga dabba ka duk inda ka ganta zaka ɗauka, a cikin jeji, a ina, taka ce kawai ka ja. Don haka jama'a, kada mutum wai dan wata idea, wani ilimi ya zo da gefen kafiri, ka ce a kai ba za ka amfana da shi ba. Ai ilimi na Allah ne, hikima ta Allah ce. Abinda dai ake buƙata, wannan abin da aka samu a lokacin jahiliya bai ci karo da addini ba. Kamar da muka san ƙa'ida ce ta shari'a, musulunci yana mutunta al'ada as far as al'adan nan ba ta yi contradiction ɗin shari'a ba. Muna ji? Last week mun je ɗaurin aure, ko da ke ba ɗaurin aure zan ce ba, abin nan, wankin ango, wata al'ada ce wanda mutanen Sokoto, Kebbi, Zamfara suke. Na sani ko Kano ana yi. Cikin bayanan, tambaya ce nake dan ban sani ba, eh kamar ana yi? Ta. To wannan wankin angon, ni da gaskiya ya kace abin nan nawa ban gani inda ya saba ma shari'ar musulunci. Ba haka tunda bai saba ma shari'ar musulunci ba, musulunci baya cin karo da shi. Amma duk wata al'ada wadda ta saba ma musulunci, musulunci shi kuma shine zai prevailing, shi zai abin nan, shi zai ɗaukaka. Yanzu irin al'adu, kun gane? Yanzu irin wata al'ada nake karanta, wai al'ada na mutanen nan ko Uganda ne, one of the day abin nan, East abin nan Africa. Wai idan mutum ya aure yarinya, kafin shi abin nan an ka ɗaura aure, kafin a kai mashi ita, sai ya sadu da abin nan gwaggonta. Kun gane? Gwaggonta, ƙanwar uwarta. Don ƙanwar uwarta ɗin ta tabbatar da cewa lalle wannan wanda suka ba namiji ne, gwarzo ne, don haka ta isar da saƙo ga ‘yarta da ɗiyar ‘yar uwarta. Kun ga wannan totally al'ada ce mugunya, al'ada ce wadda shari'a ba za ta yi adopting ɗinta ba, don haka ta ci karo da addini. Al'adar da aka ce wasu suna sai an haihu haihuwa ta ɗaya sannan a ɗaura aure. Kun gane? Al'ada ce wadda ta ci karo da shari'a, ko ba haka ba? Don